Falaloli dangane da Amirul Mu'minin. To ban sani ba da dai lokacin ba shi da yawa, amma za mu so mu ɗan ji tarihi a taƙaice dangane da shi Amirul Mu'minin alaihi salam.
Za
Kamar tarihinsa haka a taƙaice bayan falalolinsa da muka ji.
na. To daga cikin tarihin Amirul Muminina, lalle tarihin Amirul Muminina kafin wafatin manzon Allah yake da daɗi. Amma bayan wafatin manzon Allah gaba ɗaya tarihin Amirul Muminina abu ne wanda baya da daɗin ji.
Subhanallah.
Amirul Muminina, kamar yadda na ce, an haife shi a Ka'aba, an haife shi a Ka'aba, ya girma a gidan manzon Allah, ya tarbiyantu a hannun manzon Allah, ya karantu a hannun manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Amirul Muminina shine mutum wanda ya taimaki manzon Allah iyakar taimako bayan Sayyida Khadija.
wa.
Shi yasa manzon Allah yake cewa addinin nan bai tabbatu ba sai da dukiyar Khadija da takobin Ali bin Abi Talib. Wato duk nan mutum Allah, manzon Allah yana ta ƙoƙarin nuna mutane addinin nan ga inda yake.
Salamullahi
Addinin nan ya tabbata ba da komi ba sai da takobin Ali bin Abi Talib da dukiyar Khadija. Saboda Khadija ita ce asasin farko da ta taimaki manzon Allah lokacin da kowa ya kware mashi baya.
alaihi.
Daga ita sai Ali.
Sahih.
Tun yana ƙarami. To Ali ya taso gidan manzon Allah, ya zo lokacin da manzon Allah aka sauka da wa anzil ashiratakal aqrabin. Ali, manzon Allah ya ce wa zai tashi, wa zai taimake ni ya zama wasina bayan bani nan? Kowa ya shiru, Ali ya ce haka. Manzon Allah ya maimaita har sau uku. Ali ya ce ni. Manzon Allah ya ce wannan shine, wannan Ali ne dan uwana, shine wasina bayan bani nan.
Tun a Makka kenan wannan.
Tun a Makka ma, tun ma kafin wani ya imani da shi in banda Sayyida Khadija.
Salamullahi alaihi.
Shi yasa manzon Allah ya ce Ali ne farkon imani, farkon wanda ya ba da imani da shi. Amma dan ai ƙoƙari a nakasa Ali ko a nuna ba hawa na wani, sai Banu Umayya suka kirkiro cewa shi ya fara imani a cikin yara, Khadija kuma ita ta fara imani a cikin mata.
Eh.
Ba wani magana yaro, ba wani abin nan, su ne suka fara imani da manzon Allah, su suka fara sallah bayan manzon Allah. Khalas maulana, khalas. Kuma su suka taimake shi. Yasa manzon Allah ya ce takobin shi ita ta tabbatar da addini da duke Sayyida Khadija. To ya taso mai taimakon manzon Allah, iyaka taimako, iyaka taimako.
Salamullahi.
Sannan ya zo ya gata bisa gata. Allah ta'ala ya ba da umarnin a ɗaura mashi aure da Sayyida Zahra a ƙasa.
Bayan ya kasance ɗan amin manzon rahama.
Bayan tun ya kasance shi dan amine na manzon Allah, kuma Allah ta'ala ya ba da umarni a ɗaura mai aure a ƙasa, manzon Allah ya ɗaura mai a sama, Allah ta'ala ya ɗaura mai. Ba fa sama wannan ba irin wanda Ibn Taymiyyah ke ni. Ba mun ce Allah yana sama ba. Wato fada Allah, Allah ya ɗaura mashi aure, shi kuma manzon Allah ya ɗaura mashi aure a fada shi. Khalas. Kila wannan zai fi sauƙi, saboda da mun ce sama mutum zai shi zai tafi wannan sama da ke sama mu. To mu ko ba mun yi imani cewa Allah yana sama ba, Allah yana ko ina. Kamar da ya ce wani hana aqrabu ilaykum min hablil warid.
Mm.
Yawa, duk inda kake yana nan.
Duk inda kake yana ta.
To kada in ce sama ba mutum ya ɗauka sama wannan ta sama mu, ba ita muke ni ba. To mu ce fada Allah, Allah ya daura mashi aure, manzon Allah, Allah ya umarce shi da ya daura mashi aure da Sayyida Zahra. Ya aure ɗayan manzon Allah, ya haifi ƴaƴa waɗanda su ne manzon Allah ke kiran su da ƴaƴan shi, Hassan da Husaini, su ne albarkar da duk duniya ta ɗamfar kansu ake tafi yanzu. Bayan wafatin manzon Allah shine wanda manzon Allah ya rasu hannun shi. Bayan haka shine manzon Allah wanka, shi ya mai sallah, shi ya rufe shi, shi ya rufe shi, ya mai sallah, ya mai likafani, kafin nan ya mai wanka, ya mai likafani, a yayin da wasu suna can suna rigimar mulki.
Subhanallah.
Aka gama wannan, bayan haka aka zo aka canza abin da manzon Allah ya yi magana. Imam Ali tun daga sannan ya fara shan wahala, ya dinga shan wahala har Sayyida Zahra ta zo ta yi wafati, ya ɗanɗani wannan ɗacin rabuwar shi da masoyiyar shi.
Subhanallah.
Sannan
Bayan rabuwarsa da manzon rahama sallallahu.
bayan rabuwarsu da manzon Allah wata 3 da wasu 'yan kwanaki ko wata 3, wasu kuma na cewa kwana 70, ya zo ya ɗanɗani wannan ɗacin rabuwar shi da Sayyida Zahra, bancin ya ɗanɗani ɗacin rabuwar shi da manzon Allah. Sannan ya zo ya dinga ganin tashin hankali kala-kala da duk waɗanda ke tare da shi, kamar irin su Abazar, su wane ne, su wane ne, har ma ƙarshe aka kore su,
Aka kashe wasu.
aka kashe wasu. Sannan har ya zo al'amari, wani al'amarin ya dawo hannun shi, wasu suka zo kuma suka yi gaba ɗaya rayuwar Amirul Mumini, gaba ɗaya rayuwar Amirul Mumini tun daga wafatin manzon Allah zuwa lokacin da ya kwanta dama,
Sallallahu Aka samu wani ya kashe shi.
Ya tafi waccan alam ɗin ta barzakh.
Mm.
Amirul Mu'minin rayuwar shi ba mai daɗi ba
Subhan.
saboda makiya sun hana shi ya amayar da abin da ke cikin shi.
Mm.
Shi yasa shi kaɗai ne ke zuwa rungumi Ka'aba ya ce saluni qabla an tafqiduni.
Mm.
Shi kaɗai ne ke cewa ku tambaye ni kafin ku rasa ni, ku tambaye ni kafin ku rasa ni.
Mm. Subhanallah.
Har yana gargarwar rabo shi da wannan duniya kafin ya shahada, yana cewa ku tambaye ni kafin ku rasa ni, ku tambaye ni kafin ku rasa ni.
Salamullahi alaihi. Mm. Mm.
Ali shi kaɗai ke da wannan.
Salamullahi alaihi. Ba mu ji wani bayan shi ba.
Babu wani, kuma ba za a yi ba, babu wani, ba za a yi ba. To ya sha wahala, Amirul Mu'minin ya sha wahala. Wannan kaɗan kenan daga cikin issa ko tarihi na Amirul Mu'minin alaihi salam.
To, Allah ya ba mu albarkacinsa ya sa mu cikin masoyansa na haƙiƙa. To, masu kallon mu, iya abin da za mu iya kawowa kenan ko abin da za mu iya cewa dangane da wannan rana ta murna ta ranar haihuwa a fiyayyen halitta bayan manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda muka ji daga bakin Malam Mustapha. To, za mu koma maudu'in mu. Idan masu kallon mu suna biye da mu, a makon da ya wuce an ɗan sako maganganu wanda a Sheikh ko kuma Malam Abdullahi Balalau, shugaban Wahabiya ko kuma 'yan Izalar Najeriya, ya yi dangane da matsayin Ahlus Sunna ko kuma hangar Ahlus Sunna dangane da abin da ya faru a Zaria. To, na wanda ya gabata satin da ya wuce kenan kafin mu zo kan na wannan sati ɗin. To shi a duk da dai an ɗan babba da amsoshi daban-daban dangane da maganganunsa, to za mu so dai yin ƙarin bayani dangane da abin da ya dangana 'yan uwa musulmi mabiya mazhaba Ahlul Baiti ƙarƙashin jagorancin Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky a Najeriya da zage-zage ko kuma zagin sahabbai da kuma matayen manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda har yayi ƙoƙarin yin ijtihadin cewa wanda ya zagi sahabi ko kuma ya zagi matayen manzon Allah kamar ya zagi manzon rahma ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da dai an ba da amsa, amma za mu so mu ƙara jin wani bayani daga shi Malam Mustapha, wanda a lokaci guda sanda yake wannan maganganu ɗin, mu kuma da masu kallon mu ko kuma mu ce mu kanmu za mu bibiyi maganganun shugaban mabiya wannan mazhaba ɗin, ma'ana Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, tsawon shekaru da yana magana kimanin kusan shekara 35, yana bayanai daban-daban a wurare daban-daban a faɗin ƙasar nan da ma wajen ƙasar nan. Lallai ba inda muka taɓa ji yana wannan zage-zage ɗin ko kuma ya zagi sahabbai, ya zagi kamar yadda dai ya furta a cikin maganganunsa. To mun sani ko akwai wani ƙarin bayani da shi Malam Mustapha zai yi mana dangane da wannan al'amarin.
To daga cikin ƙarin bayani da za mu kan shi maganar Sheikh Balalau, shugaban Wahabiyawa na Najeriya,
Mm. No.
za mu ga cewa wato kamar yadda na yi magana cewa ya kamata mutane su aji hankali.
Mm.
Komi za mutum zai iya sa hankali sai al'amuran shi. Wato lokacin da Balalau ya zo yana wannan magana, to ya kamata tun da ya ce daga cikin ijtihadin shi, kamar yadda a islahin ka ce ya yi ijtihadi, ya siffanta cewa wanda duk ya zagi matan annabi ko ya zagi sahabbai to yana da hukuncin wanda ya zagi manzon Allah ne.
Mm. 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 Mm.
To lokacin da Balalau ya zo yana wannan magana, ya kamata mutane na farko waɗanda ake magana ake ce musu malamai, tunda ya magana nan a cikin TV duk duniya ta gani, duniya Bahaushe ta gani, kuma yana cikin yi.
Mm. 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 Gaskiya.
Shin a zo a diwa a gani, shin magana da Balalau yake magana cewa wanda duk wanda ya zagi sahabi, zagin sahabi da matan annabi daidai yake da zagin manzon Allah, shin haka ne?
Mm. Na'am. Mm.
Idan ba haka ba ne, ko kuma wanda duk ya zagi sahabi, zagin sahabi kafirci ne, yana fidda mutum daga musulunci.
Mm. Mm.
Shin sai malamai su zo maimakon ya ɓamɓaro ma mutane wannan aikin, saboda me wani irin aiki ne, gaba ce yake haddasawa cikin al'umma, kamar yadda can Banu Umayya suka sanya wannan gabai da mutane, suka sa wannan gaba a zukatan mutane ma Ali, suka kusa sama da shekara 40 a duk mumbarin sallar Juma'a sai sallar anci Amirul Mumini.
Mm. Gaskiya ne tsakanin musulmi.
To yana da kan mutane su fahimta cewa ya ma kamata mu sani, shin wai da zagi Da la'ana abu ɗaya ne? A Larabci ba abu ɗaya ba ne.
Lallai kuwa.
Akwai sabb, akwai la'an.
Haka ne. Akwai kuma faɗin ma laifuka.
Akwai faɗin laifuka.
Mm.
Faɗin laifuka daban, la'ana kuma manɗikin Alƙur'ani ne. Allah ta'ala shi ya koyar da mutane shi. La'ana, la'anan maƙaryaci. Ko ba Allah ya ce duk Allah ya la'anci maƙaryaci, Allah ya la'anci maƙaryaci ba?
Da azzalumi.
Da azzalumai.
Da macuta.
Yanzu in ka zo ka ce fulan wani azzalimi, Allah ya la'ance shi, ka zage shi kenan.
Mm.
In ma zagi ne, to wannan manɗikin Alƙur'ani ne, Allah ta'ala ya koya mu, manzon Allah kuma ya koya mu. Wannan sunan shi la'ana.
Mm.
Sab kuma wani abu ne wanda yake ba mai hituwa daga bakin masu mutunci ba, zagi kenan.
Mm. Mm.
To da yake Hausa, ko a Hausa dai ana cewa la'ana, amma duk shi Bahaushe yana ɗauka zagi ne.
Sannan akwai faɗin laifuka shi ma kuma wani abu ne wanda
Akwai faɗin laifi. Lokacin da ni Mustapha ne laifi, ka je kana an zo ana ba da labarin ga laifin da na aikata, shine sunan shi ka zage ni a ina?
haka ne shi ma da islahin Ƙur'ani. Shi annabawa ma bai ƙyale ba Ƙur'ani.
Sannan idan ka ce haka, to shi ma sai mu ce Alƙur'ani ya koya mu, saboda shi Allah ta'ala ya ce ka gaya musu labarirka, faqsusul qasasa la'allahum yatafakkarun.
Mm. Mm.
A karanta musu labarirka da kissoshi, mu kenan a karanta mu ko mun yi tunani.
Mm. Mutum ya zaɓa hanyar da ta dace.
Ya mana.
Kuma hakan annabawa cewa ne ya kaza, aka kaza, wane ya kaza.
Hakkan annabawa, hakkan annabawa, hakkan annabawa. Wane yayi kaza, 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 Fir'auna wane yayi kaza, Fir'auna wane yayi kaza. Ba shi sanya ba.
Haka sahabbai ba su fi annabawa ba.
Shi Fir'auna da muke kira muka karanta a cikin Alƙur'ani, ai sunan wata masarauta ce ko?
Mm.
Wannan Fir'aunan shi wani mutum ne can, amma fir'aunancin ba da Fir'auna da fir'aunanci, wannan wani mutum ne, wannan kuma aikin ne, fir'aunanci aikin ne.
Mm.
Ko fir'aunanci yana nan daga nan har zuwa ranar alkiyama, wannan layin yana nan. Wancan fir'aunan ya tafi, amma fir'auna, wannan fir'auna da muke magana yana nan.
Mm.
Kowane zamani akwai fir'auna. An yi su Lamarudu, an yi su wane ne, an yi su wane ne, har aka zo su Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyanu, su Mu'awiya, duk fir'aunoni ne waɗannan. Duk fir'aunoni ne ga sanan har muka taho zuwa wannan lokutan nan. Fir'auna general wane, Fir'auna comrade wane, Fir'auna Alhaji wane, Fir'auna rabaran wane, Fir'auna wane, duk ga sanan fir'aunoni suna nan. Fir'aunanci yana nan, fir'aunanci yana nan. Ya kamata mutane sani. To haka ne wannan.
Mm.
Mutane sa hankali. Banu Umayya ba za su taɓa barin mutane su zanna lafiya ba.
Mm.
Wannan al'amarin da suka samu mutane tun can, ka ji fa a Sham har sai da mutane suka riƙa samu kansu wai 'ya'yansu Hassan da Husaini da Ali, wai dan kada su riƙa mantawa su la'anci Amirul Mu'minin da Hassan da Husaini.
Mm.
Ali wannan wanda aka ce idan mutum ya mutu yana gaba da shi zai shiga wuta ko ba zai ji kamshin aljanna ba. Shi a Sham inda Muawiya ya mulki, mutane suka riƙa sa 'ya'yansu suna Hassan da Husaini da Ali dan kar su manta wai ba su yi la'ana ba ga Ali. Ali shugaban mu'mini. To wannan magana da Ibn Taymiyyah wai Balalawa yake magana, sai mu koma zuwa ga ubangidansu, shi shugaban wannan layin da suke tafiya a yanzu daga ƙarni na 7 zuwa yanzu,
Mm. Mm.
Ibn Taymiyyah.
Mm.
A cikin littafin shi Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul.
Mm. Mm.
Shin wannan magana da Balalau ya faɗi ta cewa wanda da ya zagi sahabi ko kuma ya zagi matan manzon Allah, hukuncin su daidai yake da wanda ya zagi manzon Allah?
Mm. Mm.
Za mu gani a wannan littafin Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul nawa na ta'alif Sheikhul Islam Taqiyuddin Abil Abbas Ahmad bin Abdul Halim bin Abdulsalam ibn Taymiyyah Al-Harrani.
Mm. Mm.
Wannan ya ta haƙiƙi ya ce dirasa da kuma ta haƙiƙ, dirasa wa tahqiq Muhammad bin Abdullahi bin Umar Halwani da kuma Muhammad Kabir Ahmad Shauri, wani abu makamancin haka.
Mm. Mm. Mm.
Ya ce taqdim Fadilatu Sheikh Allama Dr.
Mm.
Bakar bin Abdullahi Abu Zaid da kuma Dr.
Mm. Mm.
Muhammad bin Sa'ad bin Sa'id Qahtani al-mujallad thani ko ya ce al-mujallad thani.
Mm. Mm. Ko za a sake haska masu sauraro, masu kallon mu su gani. Okay.
Wannan shine littafin Ibn Taymiyyah wanda yake ɗauke da hukunce-hukunce, Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul.
Mm. Mm.
Wannan littafin yana da kyau mutane su bi su karanta, su ga irin abubuwan da Ibn Taymiyyah ya buga a cikin wannan littafin.
Mm. Mm.
To a nan cikin littafin za mu diba mu gani me Ibn Taymiyyah yake cewa kan shin da gaske ne wanda ya zagi matan manzan Allah ko ya zagi, in ma an zage su din, ka fahimta, mu ɗauka ma an zage
Eh. Mm. Ma zagin yayi. Mm. Mm.
wanda ya zagi sahabi ko ya zagi matan manzan Allah, shin da gaske ne hukuncin su iri ɗaya ne da manzan Allah?
Eh.
Ko me ya hukuncin? Me hukuncin wanda ya zagi manzan Allah? Me hukuncin wanda ya zagi sahabi?
Mm.
A ina? A bakin wa? Sheikhul Islam na Umayyawa Ibn Taymiyyah.
Mm.
Ga ruwaya nan kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa,
Na'am.
ya ce wa fi ruwayati li Abi Bakr Abdul Aziz bin Ja'far al-Faqihi.
Mm.
Wannan Abdul Aziz bin Ja'far al-Faqihi ɗin nan yake cewa ita wannan ruwaya na wannan Abdul Aziz yake cewa zaka iya diba cikin Sunanin Nisa'i, a cikin wannan su muhaqqiq din littafin da ya rubuta, ya ce za ka iya diba a Sunanin Nisa'i fi kitabu tahrimud dam, nan ma Nisa'i ya kawo babul hukumu fi man sabban nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Mm. Daga Sunan Nasa'i suka ɗauko. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ka fahimta ko?
Na'am.
Ya ce wannan Nisa'i din mujalladi na 7, Sunanin Nisa'i mujalladi na 7 shafi na 109 a bugun da ya samu mu haƙiƙa wannan littafin ke magana.
Mm. Na'am. Eh. Mm.
Ya ce Musnad na Imam Ahmad kuma, Ahmad bin Hanbal, a juzi'i na 1 shafi na 9.
Mm. Mm. Eh. Mhm.
Masailul Imam Ahmad kuma, shi ma dai Ahmad bin Hanbal din, bin ruwayat ibnihi Abdullah.
Eh. Eh. Mm.
Shi yasa Musnad Ahmad ya kamata mutane su sani, wanda ke karanta shi akwai inda yake da ɗigo na baki, akwai inda ya bai da ɗigo, akwai ruwayoyi wanda yake kawo da maganganu, akwai inda ke da ɗigo, akwai inda bai da ɗigo.
Na'am. Eh.
Inda ke da ɗigo shine maganar Imam Ahmad, inda bai da ɗigo nan ne maganar wa Abdullahi ɗan ɗan shi.
Mm. Mm.
Abdullahi ɗan ɗan shi. Ka gane yau eh?
Jikansa kenan. Ɗan shi ko jikansa?
Ɗan shi.
Na'am.
Ka gane ko?
Mm.
Ibnihi Abdullah.
Mm.
Sai ya ce kuma wannan a cikin Musnad ɗin nan a mujalladi na 3 shafi na 1290 da mi hadisi yake so ya magana, ba shafi zai zama ba, hadisi yake so ya magana amma bai kawo saboda nan ga shafi ya kawo nan gaba.
Eh.
To 1292 da kuma abin nan dubu ɗaya da ɗari hadisi na yawa hadisi na 1292 da kuma hadisi na 1790 za ka gani.
Eh. Mm. Mhm.
Sai kuma a Mustadrakul Hakim, shi ma a mujalladi na 4, Mustadrakul Hakim, Hakimin Naisaburi, a cikin littafin shi mujalladi na 4 a shafi na 355.
Na. Na'am. Eh. Eh. Na'am. Mm. Na'am.
Sannan a Sunanul Kubra nawa na Baihaqi, shi ma a mujalladi na 7 a shafi na 90, wal hadisu sahih isnad, hadisin sahihin isnadi ne kuma Albani ya sahaha shi a ina?
Eh. Mm. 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 Mm.
Fi sahih Sunanin Nisa'i, cikin sharhin Sunanin Nisa'i da Albani yayi.
Mm. Da eh.
Albani ba wahabi shi ma.
To me hadisin ke cewa ne wannan?
To wannan hadisin yana cewa an Abi Barraza an rajulan shatama Ababakar, wani mutum ne ya zagi Abubakar, khalifa yawa,
Eh. Mm. Subhanallah. Mm. Shatan zagi kenan dai.
ya zagi Abubakar khalifa na farko.
Mm.
Faƙultu, sai ya ce ya khalifatun Rasulullah,
Mm. Oh, a zamaninsa ne ma.
a zamanin Abubakar ɗin ya ce ya khalifan manzon Allah, ka bani umarni wa in sare wuyan shi, ala adribu unuqihi.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Faqala, sai Abubakar ya ce wai haka, Au wailaka, wato zai zama kila akwai salo biyu ga ruwaya din, ko wai haka ya wata ta zo da wai haka, wata ta zo da wailaka, duk dai magana ɗaya ce.
Mm. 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 Mm.
Kai tonka, ma kanat li ahadin ba'da rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Eh. Mm. Mm. Alaihi wa alihi wasallam.
Wato wani ne ya zagi Abubakar, sai wani daga cikin mabiya Abubakar, khalifa na farko, ya ce ya ba shi umarni ya datsa wuyan wancan ko ya sare shi, in fact ya kashe shi.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Sai Abubakar ya ce mai kai canka, babu mai wannan ijazai bayan manzon Allah.
Mm.
Mun kawo ko? Ya ce ma kanat li ahadin ba'da rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. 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 Alaihi wa alihi wasallam. Ba shi babu mai wannan matsayin bayan manzon rahama suna wanda saboda an zage shi a masa hukuncin da.
Babu, babu, babu. Wato duk wani mutum in ba manzon Allah ba,
Mm.
sai kuma in ka ɗora bisa wancan hadisan na Ahlul Baiti, to daga manzon Allah sai Ahlul Baiti, su kaɗai ke da wannan hukunci.
Hadisai na mazhaban Ahlul Bait. Amma su sunna babu wannan hukuncin mu.
Daga manzon Allah sai Ahlul Baiti, su kaɗai ke da wannan hukunci a mazhabin Ahlul Baiti.
Mm. Amma
Su ma sunnan in sun fahimci karatun su ma haka ne, tunda ayar wayoyin su ne makaranta, ba wani makawo daga littafin Shi'a.
mm. Haka.
To wannan ya nuna mi cewa mai magana Balalau take nuna ya fahimci karatu, ko dai ya sani ya yi mu tadalisi, ko kuma bai sani ba ya faɗi saran shi,
Mm. Mm. Haka. Haka.
ko kuma dama akwai wata manufa ta san a zubar da jinin al'umma arha kamar yadda suke ta yi a duniya.
Mm. Eh. Shi ne sa. Haka.
A ruwaya kuma a dalilin rabi'u hadithu ala faman sabba nabiyan aw sahabiyan, yace alhadisun rabi'u, hadisi na huɗu
Mm. Mm. Hadisi na huɗu kenan. A ƙarƙashin wannan babi.
a cikin wannan, sai yake cewa daga Imam Ali bin Abi Talib ne, an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam man sabba nabiyan qutila wa man sabba ashabahu julida.
Mm. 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 Alaihi wasallam. Mm. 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 Mhm. Haka.
Daga Amirul Mu'minin.
Kaga nan za a fahimci cewa wanda za a yi wa bulala ba ya fita daga addini ba ne.
Yawa, wato nan kaga yanzu muna magana cewa kamar da shi abin nan Balalau yake so ya nuna a nan.
Mm.
Wato Sheikh Balalau yana son ya nuna cewa tunda duk wanda ya zage, ya ce wanda ya zage matan manzan Allah da sahabbai hukuncin manzan Allah, wato ni a kashe shi, hukuncin kisa ke gare shi.
Sahabbai. Mm. Eh.
Nan ko wannan ruwaya tana ni tana faɗin akasin abun da Balalau ya yi magana, ko dai ya jahilci hukuncin, ko bai san ruwaya ba ma, ko kuma sanin shi yake faɗi, ko kuma bugud da hiƙid da ke cikin zuciyar shi tsakanin shi da mabiya Ahlul Baiti, kamar yadda irin Banu Umayya suka kasance da shi, su kuma yanzu sun gaje su suke so su yi.
Tana cewa da bambanci. Mm. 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 Mm.
To cikin waɗannan abubuwan dole a samu ɗaya.
Haka.
Amma dai gashi ruwaya daga ni, daga cikin ni, daga cikin Asarimul Maslul muke karanta na Ibn Taymiyyah al-Harrani,
Mm. Haka. Haka. Mm. Haka.
yake cewa
Anya ba za mu abin nan mu shiga mu je magana ta gaba saboda yanayin lokaci.
bari mu dan ƙara shi ma dai wannan ruwaya din, shi ma daga Abul Qasim, shi ma kuma yake cewa daga Abu Zar ne aka kawo wannan ruwaya, yake cewa man sabba nabiyan faqtuluhu wa man sabba ashabi fajliduhu.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Mm. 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 Mm.
To kaga ba inda aka yi magana duk wanda ya zagi sahabi, kamar yadda wawa yake ta maganganu a Najeriya da wurare daban-daban, duk inda wahabiyoyin nan sun cika mutane kunnuwa cewa wanda ya zagi, idan ma ana zagi ba, idan ma ana zagin sahabi, ba inda aka yi magana wanda ya zagi sahabin manzon Allah hukuncin shi kisa,
Mm. Barantana ma. Ko kuma hukuncinsa wanda ya zagi manzon Allah.
ko kuma yana da hukuncin wanda ya zagi manzon Allah, babu.
Haka. Wannan ruwayoyi ne, hadisai ne ga su
Wannan ruwa hadisai ne ga sunan daga ina ingantattu mun karanto.
wanda Albani ya sahaha su.
Albani ma kanshi ya inganta su.
Mm.
Albani kanshi ya inganta su.
Masu kallon mu ne kada a manta bambance tsakanin zagi da faɗin laifi da kuma la'anta.
To yawa yawa, alhamdulillah, ahsant.
Eh.
Akwai bambanci tsakanin zagi
Kamar yadda aka bayyana.
da zagi da ala'anta da faɗin ko karanta ta, ba ma faɗin laifi ba, mu tarihi muke karanta.
Mm. Laifuka. Mm.
Na abin da wane ya aikata.
Wa abin da wane ya aikata.
Na ya zama ibra gare ka a rayuwa.
Kamar yadda Bukhari bai ji kunya rubuta ya ce manzon Allah yana yin fitsari a tsaye ba.
Mm.
Cin mutunci ga annabi.
Shi ba ce zagi ba.
Shi ba a ce mai zagi ba saboda ya yi daidai da ra'ayin Banu Umayya na kawar da darajar manzon Allah.
Mm.
Kamar yadda ba su ji kunyar cewa manzon Allah masu kiɗi sun zo gita gidan shi ya ɗora Aisha bisa kafaɗa ta leƙo ta katanga tana kallon masu kiɗi. Kamar yadda ba su ji kunyar cewa manzon Allah yana zama da shaiɗan ba, amma Umar bai zama da shaiɗan. Kamar yadda ba su ji kunyar cewa Umar shi ya ƙirƙiro kiran sallah ba, shi ya faɗi aka yi ta'ayidi, Allah subhanahu wataala ya ta'ayidi. Duk waɗannan abubuwan duk ba su ji kunyar hidin su ba. Kai yanzu dan ka zo ka ce ga ruwaya ga dalili, duk wanda ya ce zagin sahabi ko matan manzon Allah tana daidai da wanda ya zagi annabi, to ƙarya ce.
Mm.
Ya faɗi san shi kuma yana da gurin a zubar da jinanan mutane.
Mm.
Waɗannan jinanan da aka zubar a Zaria wanda suke ta ta'akidin cewa abin da aka yi daidai ne, idan muka ɗauko wannan ruwaya da muka karanta su sani waɗannan jinanan kowane jini ɗaya idan ya ɗiga ya fi girman Ka'aba daraja. Ba manzo Allah ya faɗi ba? Ya ce duk girman Ka'aba jinin mumini ya fita.
Haka ne.
Ko hadisi ba ne? Hadisi ne daga littafin sunna.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma a Zaria me suka yi? Mumini nawa suka kashe? Jariri ma
Wanda ba littafi ba buɗe masa.
ma'asumi, shi ma'asumi ma an kashe a Zaria, an kashe, an halbi uwa naƙuda ta kama ta, ɗan ya fito an kashe ɗan shi ma.
Subhanallah.
Ƙarƙashin jagorancin shugaba musulmi wanda ya jagoranci kisan kan musulmi, wanda suka yi kisan kan masu sunan musulmi. Kaga shi yasa bambancin musulunci da imani a nan ko?
Mm.
Bambancin musulunci da imani. Masu kamo jariran mutane suna kashewa, suna yankawa, suna ci.
Dai ba za su zama muminai ba.
Wannan sun yi imani, sun yi ƙauya ne,
Musulmai amma ba muminai ba.
amma ba muminai ba ne.
To Allah ya saka da alkhairi. To dangane da batun cewa Abdullahi bin Saba shine kaman asalin Shi'a kuma asalinsa Bayahude ne. Duk da an ba da amsa, ban san ko akwai wani abu da za a ƙara mana ba.
Na'am, to a wancan lokacin mun ba da ansa, amma da yake su shi bawabe duk waɗannan abubuwan ba yi mashi yake ba.
Mm. Eh.
Akwai wannan littafin Naqdu Kitab Usulul Madhhab Shi'a.
Na'am. Mm.
Wannan littafin Ayatullahi Said Qazwini ne.
Eh.
Wannan littafin ya yi wa wani malamin Wahabiyawa raddi ne, ya mashi naƙadi, saboda shi ya rubuta littafi na wa usulin mazhabar Shi'a.
Na'am. Eh.
Wannan littafin Ayatullahi Qazwini.
Eh.
To shi wannan Ayatullahi Qazwinin wane ne? Wannan al-mu'allif ad-Doktor Salafi Nasir al-Qafari shine asalin marubucin littafin usulin mazhab Shi'a.
Mm. Usulul mazhab Shi'a. Na'am.
Shine asalin marubucin littafin.
Eh, eh.
Waye mashi wannan naƙadin? Wato waye mashi raddi?
Eh.
Waye maida mashi martani?
Eh.
Ya maida shi littafi a mujalladi na ɗaya na wannan littafin.
Eh. Na'am.
Ayatollah Said Muhammad Hussein Qazwini ya shahara kan wannan fannin ga Wahabiyawa da waɗannan tunaninnika nasu.
Na'am. Eh. Raddi ga Wahabiyawa. Mm.
Kuma ana mashi laƙabi da saboda malamin jami'a ne kuma. Shi yasa ake ce mai Ayatollah ad-Doktor As-Said Muhammad Hussein Qazwini al-Ustaz fi hawzatil ilmiya,
Mm. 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 Kuma malami ne a Hausa.
qism ad-dirasatil ulya fi Qum al-Muqaddasa.
Mm. Mm.
A Qum yake, a Iran kenan, birnin ilimi.
Eh. Na'am. Haka.
A nan yana wannan ɓangaren nan yake karantarwa.
Mm.
War ra'is qism al-hadis wa udhu hay'atul ilmiya fi jami'at Ali Baiti alaihimus salam al'alamiya.
Mm. Mm. Mm.
A wannan jami'a ma kuma udu ne a wannan, wato memba ne a wannan na hai'a ta ilimi, wato group na ilimi kenan.
Mm. Na'am. Haka ɓangaren hadisi.
Yau wato a cikin littafin shi inda yake ma wannan malamin na salafiya ya kawo malamai da yawa, amma saboda ba mu da lokaci, malamai almunkiruna li Abdullahi bin Saba min ahli sunna, mutanen da ba su yadda ma da Abdullahi bin Saba wujudin shi ma sun ce ƙarya ma ne kwata-kwata, shi ba a taɓa yin shi ba, bale a dumbana shi a cewa shi ne shi'a ba, daga malaman sunna baki ɗaya.
Na'am. Eh. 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 Mm. Cewa akwai shi daga malaman sunna kuma. Daga malaman sunna. Mm.
Ya ce na farko a Doktor Taha Husaini, sananne ne, Sananne ne musamman masu karanta larabci.
Na'am.
Huwa amidul adab al-arabi ko umi.
Haka.
Shi Taha Husaini ya kawo.
Na'am.
Sannan tunda na ce sunaye za mu karanta, ya ce a Dr. Ali Annashir ko mufakkirul Islami min asatizatul falsafatul islamiyya, min asatizatul falsafatul islamiyya.
Haka. Haka.
Shi wannan wa Dr. Ali Annashir cikin malaman wa dukkan su malaman sunna ne.
Malaman sunna ne.
Na uku, a Dr. Muhammad Kamil Hussein fi kitabihi, shi ma ya kawo ko tabib wa alim wa failasuf misri. Misri. Kuma shi wannan mutumin sananne ne, yana cikin mutanen da suka anshi wannan Nobel din da ake badawa. Me ake ce mashi da Hausa? Akwai wata kyauta da ake badawa ta duk shekara ta duniya, ana ce mai Nobel da ake badawa.
Na'am.
To shi ne cikin malaman Misra, awwalul misri wa huwa awwalul misri yanalu ja'izatul wannan maganar abin nan Nobel din, kyauta da ake ba da ta ɓangaren ilimi.
Haka. Shi ne Misira na farko da ya karɓa.
Shi ne ba misri na farko da ya karɓi wannan. Shi ma ya yi inkarin cewa babu wani mutum sunan shi Abdullahi bin Saba. Maganar Wahabiyawa da suke cewa shi an ci daga Abdullahi bin Saba ne, ƙarya ce.
Kwata-kwata ma babu shi.
Babu ma shi, bale a ce shi ya kirkiri shi an ci ma. Mutum na uku kenan ko?
Haka.
Sorry, mutum na huɗu. Sannan ya ce sannan na biyar ya ce a Dr. Abdulaziz Salih Al-Halabi, al-Ustaz fi qism at-tarikh bi Jami'at al-Malik Saud, Makka kenan.
A Saudiya.
A Saudiya ma, a Saudiya yake malami ne a Dr.
Akwai malamin da ya kare.
Abdulaziz Salih Halabi, al-Ustaz fi qism at-tarikh bi Jami'at al-Malik Saud. Ya tabbatar da cewa Ibn Taymiya shaksiya ce wahamiyya, haka ya kira ta.
A Ibn Taymiyyah.
Sorry, afwan,
Abdullahi bin Saba.
Abdullahi bin Saba shaksiya ce wahamiya, babu ma ita.
Shaksiya ce babu ita gaba ɗaya.
Wannan a ina? A cikin a wannan malamin da ke ina? Da ke Saudiya, a jami'ar Maliki Abdullah, Maliki Saud.
Saudiya. Haka.
Mutum na shidda, a Dr. Suhail Zakar, muhaqqiqul kitab Muntazim Ibn al-Jawzi. Shi wannan mutumin sananne ne ma kenan, tunda har ya mu littafin Ibn Jauzi ba Wahabi ya mashi sharhi, ya rubuta shi.
Sharhi. To shi ma ya inkari cewa babu wata shaksiya.
Shi ma ya inkari, ya yi inkari na cewa babu wani mutum. Ya ce inna Ibn Saba lam yujad bil marra, bal huwa shaksiyatun mukhtari'a. Abinda wannan bawahabiyan ya kira a cikin mi Ibn al-Jauzi al-Muntazam, wannan littafin nashi al-Muntazam, a juzi'i na 3 shafi na 320, wai na 302 a bugu, tana yiwa bugun ya canza, amma dai juzi'i a juzi'i na 3.
Haka. Haka. To malam gashi ka ɗebo bayani amma lokaci ya mana halin nasa.
Waɗannan mutanen dukansu lokaci ya ƙare.
Wannan lokaci ya abin haka.
Duka waɗannan mutanen, to idan muka yi la'akari dukansu malaman sunna ne.
Haka. Ƙwarai da gaske.
To tunda malaman sunna ne, kuma ga wasu ma wahabiyawa ne, sun yi inkari suka ce Ibn Taymiyya shaksiya ce wahamiya.
Lallai sun yi inkarin cewa kwata-kwata babu wannan. Ba Ibn Taymiyyah ba, abin nan Ibn Saba.
Da yake kama mun baki yawa, Abdullahi bin Saba, almadara Abdullahi bin Saba shaksiya ce wahamiya, babu shi kwata-kwata, ba a taɓa yin shi ba.
Abdullahi bin Saba. Haka ne. Lallai haka. Lallai shaksiya ce. Haka.
Abinda waɗannan mutanen suka yi magana kenan. Amma waɗannan mutanen duk sanda suka tashi wahabiyawa a duniya ne za su ce shi'a daga Abdullahi bin Saba, shi wai Abdullahi bin Saba nan wani ba Yahude ne, wane ne wane ne.
Haka ne.
To babu wani mutum sunan shi Abdullahi bin Saba. Wannan ko idan ka dawo cikin malamai na shi'a irin su Allama Askari, za ka ga irin yadda ya fata-fata da wannan tunanin na cewa akwai wani mutum sunan shi Abdullahi bin Saba.
To malam Allah ya saka da alkhairi. Wannan fikira ɗin gaba ɗaya. Abdullahi bin To.
Wannan dai a taƙaice kenan, lokaci ya cinye mu, sai sati mai zuwa in Allah kai mu za mu ci gaba da namu radin insha Allah.
Haka. To masu kallon mu gashi yan koro bayani, amma muna neman afuwa lokaci ya yi mana halinsa. Insha Allah mu haɗu a mako mai zuwa da izinin Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.